Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tsawaita rayuwarmu har zuwa wannan lokaci mai albarka, kuma wannan wata mai albarka, watan rahama, watan Alƙur'ani, watan jin ƙai. Da yawa 'yan uwa wanda shekara da ta wuce muna tare da su, amma yau gashi mu ba mu tare da su, kuma sun so su ma rayuwarsu ta kai ga wannan lokaci, amma Allah bai ba su dama ba. To mu da Allah ya tsawaita rayuwarmu har ta zuwa ga wannan lokaci, muna roƙon Allah ya amfane ta. Kuma wannan tafsiri da za a fara yau, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka farkon shi lafiya, Allah sa kuma mu ga ƙarshen shi lafiya. Ayyuka kuma da za mu gabatar na alkhairai, Allah shi karɓa mana. Allah kuma ya sa muna daga cikin bayinsa wanda zai wa rahama a cikin waɗannan abunan kwanaki masu albarka. Da 'yan waɗannan takaitaccen bayani nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka fara wannan karatun lafiya, Allah sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Sheikh Abdullah, masha Allah. Insha Allah.
An gama jawabai, shi kenan. Bari in ƙarasa.
To, alhamdulillah, mun saurari takaitaccen jawabi na buɗe wannan tafsiri na wannan majalisi mai albarka. Insha Allah ta'ala yanzu ina gabatar da babban limami na, babban yayana, yanzu kan babban komai da komai nawa ma. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya datar da shi cikin wannan tafsiri da zai gabatar mana. Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafar gwiwansa wajen amfanar da mu da sauran al'umma gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ikhlasi cikin al'amuran da yake gabatarwa na harkar karatu da kuma karantarwa. Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara albarka wa rayuwa, Allah ya ƙara albarka wa zuriya. Mai gida, Allah madaukakin sarki ya ƙara jagoranci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Al'ummar musulmi waɗanda muke tare a nan farfajiyar masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi, da waɗanda suke makwabtaka da mu, da waɗanda suke jin mu a yanzu ko za su ji mu daga baya, Daukacin musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1443 tun bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma shine 2 ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiya. Muna haɗuwa a kowace shekara a irin wannan lokaci na watan Ramadana mai albarka domin neman albarkar Alkur'ani ta hanyar karanta shi da kuma neman sanin bayaninsa ta hanyar tafsiri da kuma ƙoƙarin koyonsa ta hanyar karatu. Muna yin wannan shekaru da yawa, mun gaji waɗansu kamar yadda mu ma za mu bari waɗansu su zo su ci gaba da waɗanda suka yi a baya, da mu a yanzu da muke yi, da waɗanda za su zo a gaba. Muna roƙon Allah ya tara mu a cikin albarkar Alƙur'ani da gafararsa da rahamarsa a ranar kiyama. Abubuwan da muka karanta a baya da waɗanda waɗansu suka karanta, Allah ya karɓa gaba ɗaya ya sa a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abubuwan da za mu karanta a nan gaba, Allah Ubangiji ya sa su zama hujja a gare mu ba a kanmu ba, ya karɓi daidai cikin ayyukanmu, ya gafarta mana kurakurai, ya sa wannan wata na Ramadan albarkarsa ta mamaye al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa, ta shafe mu, ta shafi iyalanmu, ta shafi zuriyarmu, ta shafi iyayenmu, ta shafi makwabtanmu, ta shafi 'yan uwanmu, ta shafi dukkan al'ummar musulmi na kusa da na nesa baki ɗaya. Ba za mu gushe ba muna ƙarawa bayan godiya ga Allah da yin godiya ga dukkan mutane waɗanda suke da hannu na ruwa da tsaki a kusa ko a nesa, a bayyane ko a ɓoye, wajen taimaka wa hidimar wannan karatu namu, kama daga kan waɗanda suke riƙe da lemar kula da wannan jami'a da muke karatu a cikinta, daga kan shugabanta har zuwa mataimakansa, har zuwa shugabanni da mambobi na wato al'ummar musulmi na wannan jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Kamar yadda kuma muke godiya da addu'ar alkhairi ga dukkan waɗanda suka taimaka kuma ba su gushe ba suna taimakawa wajen tabbatuwar wannan karatu, kama daga kan waɗanda suke taimakawa wajen ɗaukar karatun zuwa waɗanda suke taimakawa wajen yaɗa shi, kama daga kan waɗanda suka taimaka da kuɗinsu wajen sayan waɗansu abubuwa da muke amfani da su, ko kuma sanya kuɗinsu wajen watsa wannan karatu zuwa ga kowane ne zai ji. Allah Ubangiji ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladar. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa a wannan shekara muka sake dawowa. Wannan dawowa ce da ta zo muku da wani sabon labari, shine cewa mun fara wannan karatu ne a shekara ta 2009, kuma mun fara ne da tafsirin Ayatul Kursi. Akwai ayoyi da muka bari a baya, Suratul Fatiha da kuma Suratul Bakara, aya 200 da sama, wanda ba mu karanta su ba a nan. Idan ba ku manta ba, tun bayan dawowata daga Madina na fara ne da limanci a masallacin Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Bauchi. Daga baya na dawo wannan masallacin. Mun yi karatu daga kan bayan dawowata sau biyu a wancan masallacin, daga farkon Suratul Bakara har zuwa inda muka fara a nan. Zuwa na nan sai na ɗora daga inda aka tsaya a can. Wannan ya sa yanzu salon karatun da muka yi a nan da samun daman da karatun ya yi na rikodin ɗinsa da watsa shi, ya sa aka yi ta magana cewa ya kamata mu haɗe da abin da yake baya wanda bai samu shiga ba Domin karatun da muka yi a can, duk waɗanda aka yi rikodin ta hannunsu ya ɓata, ba a da wannan rekod ɗin a yanzu cikakke. Wannan dalilin yasa aka nema kuma muka amsa. Wannan shekarar da yardar Allah za mu koma ne daga farkon Alƙur'ani. Don haka za mu ɗauko ne daga tushe. Ta yi mu yi shekara 2, ta yi mu yi abin da ya fi haka, sai mun dangana da Ayatul Kursi, sai mu sake komawa daga inda muka tsaya a nan masallacin ƙarshen Suratu Yusuf, sai mu ɗora daga Suratul Ra'ad idan Allah ya ba mu aron ran. Fatanmu shine mu samu damar da za mu haɗe Alƙur'ani gaba ɗaya idan Allah ya ba mu dama, ta yadda zai zama abin da muka karanta daga ƙasa, domin a masallacin Anas bin Malik mun yi karatu daga ta ƙasa, daga Suratul Nas muka haura har zuwa Suratul Ahqaf, muka cika izu 10. To kaga in mun samu mun yi wannan kuma muka zo muka ɗora, ta yi wata rana a ce mun haɗe. Allah ya sa mu haɗe. To wannan dalilin ya sa bana da yardar Allah za mu fara ne daga farkon Alƙur'ani. Don haka ku ɗauka kamar wannan zaman shine zaman farko na tafsirin Alƙur'ani. Don haka yana da buƙatar a ce mu fara bayani na muƙaddima akan Alƙur'ani, menene Alƙur'ani, sannan bayani akan me Alƙur'ani ya ƙunsa, sannan menene waɗansu ilimin muka da suke zama fundamentals ko kuma suke zama basics da ya kamata a ce kowa ya sani akan Alƙur'ani. Matuƙar kana matsayin musulmi, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata akan Alƙur'ani ka sani. Idan ma bai kai ga ka san su gaba ɗaya ba, to ya zama kana da wayewa a kansu, ta yadda zai zama wannan Alƙur'ani kai ba baƙo ba ne a ciki, kuma ba labari kawai kake ji akan Alƙur'ani ba. Don haka karatunmu na yau da yardar Allah zai zama sharan fage ne akan Alƙur'anin da dominsa ne muke wannan zama a yanzu. Karatu na gobe sai kuma mu yi muƙaddima akan tafsiri shi kansa, menene shi kuma menene ya kunsa, menene ka'idojinsa da sharuɗansa. Sannan daga baya kuma sai mu shiga farkon Alƙur'ani da yardar Allah. Don haka ina gani lokaci yayi da za mu fara a ɗan karanta Alƙur'ani. Alaramman mu a wannan lokaci da zai fara karatu ba Abdurrahim ba ne da kuka saba gani, ƙaninsa ne zai fara in Allah ya so, daga baya kuma Abdurrahim zai zo ya ci gaba. Bismillah. Wannan da kuke gani shine Adam Muhammad Yalwa. Don haka da shine bana za mu fara karatu in Allah ya so ya yarda, nan da 'yan kwanaki kuma Abdurrahim zai zo ya ɗora ya ci gaba. Karanta mana farkon Alkur'ani tukunna kafin daga baya mu fara muƙaddima. Matso gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Hasbuk. Adam Muhammad, Allah ya maka albarka. Allah ya gafarta wa mahaifinka Muhammad Lawal. Allah ya yi albarka da sakawa da alkhairi ga malaminka Gwani Fadlu Sabi'u Sa'id. Alƙur'ani mai girma da muka ji karatunsa kuma muke neman mu nemi fahimtar fassararsa da tafsirinsa, shine Alƙur'anin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi zuwa gare mu ta zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Ma'anar Alƙur'ani a wurin malamai shine kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilafdihi wa ma'ana almanqulu ilaina bitawatur wato almuta'abbadu bitilawatihi almaktubu fil masahifi min awwali surati al-fatihati ila akhiri surati nas. Maganar Allah ne wanda Allah ya saukar da shi akan fiyayyen halitta kuma annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da shi kuma daga gare shi yake da lafazinsa da ma'anarsa. Shine wannan Alƙur'anin da ya zo mana ta hanyar tawaturi, ba ta hanyar ɗaiɗaikun mutane ba. Shine wannan Alƙur'ani wanda muke bautar Allah ta hanyar karatunsa. Shine kuma wannan Alƙur'ani da kake ganinsa a littafi an rubuta daga farkon Suratul Fatiha zuwa ƙarshen Suratul Nas. Alƙur'ani gaskiya ne, tabbas daga Allah yake. Mun tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne kuma daga Allah yake, domin Allah da kansa ya shaida cewa Alƙur'ani gaskiya ne kuma daga wurin Allah yake. Wa innahu lal haqqu min rabbik lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaik anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya shaida da shi da mala'iku cewa wannan Alƙur'ani da ya saukar maka gaskiya ne, kuma da ilimin Allah ne Allah ya saukar da shi, kuma Allah ya isa ya cika a matsayin mai shaida cewa Alƙur'ani gaskiya ne, kuma Allah shi ya saukar da Alƙur'ani. Muna gane, muna tabbati da imani cewa Alƙur'ani gaskiya ne saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin kare shi kuma ya kare shi. Babu wani abu a duniyan nan da ya taɓa yin shekara 1000 a matsayin littafi ba tare da ya jirkita ko an rage ko an ƙara ba, ba a taɓa yin haka ba. Kuma ɗan adam baya da Wata taska da za ta taskace wani abu da ya yi shekara da zai yi shekara 1000 na kowane irin civilization ne, kuma ba a canza ko an ƙara ko an rage ba. Saboda duk yadda za a yi, bayan shekara 100 sai wani ƙarnin sun zo sun ga akwai abin da aka faɗa a can wanda bai gama bai dace da wayewar mutanen yanzu ba, don haka yana buƙatar a ƙara ko a rage. Banda Alƙur'ani, Allah ya yi alkawarin cewa zai kare shi kuma ya kare shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Ko Allah bai ce mana Alƙur'ani gaskiya ba ne, mun yarda da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, domin in ba gaskiya ba, ba abin da zai iya wanzuwa yanzu sama da shekara 1000, kusan shekara 1500, amma babu abin da aka ƙara ko aka rage a ciki ba. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Idan ko akwai wani littafi da kuka sani a duniyan nan da aka rubuta shi, ko wane ne ya rubuta shi, ko da daga Allah yake, amma ya iya zama ya kai shekara 1000 ba a canza shi ko an rage ko an ƙara ba, ka gaya mun shi, babu shi ko guda ɗaya. Kowane littafi ka sani za ka samu an kawo version ɗin da ya mai da version ɗin da ya zama outdated, ya zama version ɗin yanzu shi ake yayi. Kuma a yanzu ma akwai waɗanda suke suka akan version ɗin. In banda Alƙur'ani babu wanda yake da wannan. Muna ƙara tabbatar da Alƙur'ani gaskiya ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalanci duniya, ya ce idan ba ku yarda cewa Alƙur'ani gaskiya ba ne, ko kuna shakka akan gaskiyar Alƙur'ani, to ku zo da kwatankwacinsa. Sai mutane suka gagara. Allah ya haɗa har da aljannu, ya ce su yi taron dangi, su yi conference, universal conference, ba ma international conference ba, wanda zai haɗa mutanen al'ummomi gaba ɗaya, da na da da na yanzu, da mutane da aljannu, idan sun isa su zo da Alƙur'ani. Mutane da aljannu suka tabbatar ba za su iya ba, don sun gagara, don inda za su iya da sun gwada. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ce da a ce mutum da aljan gaba ɗayansu za su taru akan su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba, ko da wani shashi zai rinka taimakon wani shashi, su rinka ba wa juna satar amsa, ko 'yan baya su ba da wasici wa 'yan gaba, a tara ilimin muka daga baya a yi haɗaka na duniya na taro a samar da kwatankwacin Alƙur'ani. Dukkan zakakuran duniya a ilimin fasaha da ilimin iya zance da ƙwarewa akan sanin da da yau, a fito da kwatankwacin Alƙur'ani. Allah ya ce ba za a iya ba, in ko za a iya a gwada, ga fili ga mai doki. Wannan ya nuna Alƙur'ani gaskiya ne. Zamanin nan na yanzu da duniya ta yi nisa a ɓangaren kimiyya da fasaha, yadda duniya ta kai makura a science and technology, ba a ƙalubalanci mutane ba ma sun yi abin da suka sa mutane suka ga cewa lallai kimiyya da fasaha wato ta gawurta, amma aka kasa wanda zai iya ce ni bari yi challenging Alƙur'ani. Wannan ya nuna lallai Alƙur'ani daga Allah yake. Allah bayan ya ƙalubalanci mutane sun gagara, sai ce to a zo da sura 10 idan ba za a iya zuwa da sura 114 ba. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Allah ce idan kuna cewa shi ya kirkira, to shi ya koma gefe, ai shi kaɗai ne. Ku ku taru duk duniya ku zo da sura 10 kwatankwacin Alƙur'ani idan gaskiya kuke cewa kirkira yayi. Ku kun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kirkirar Qur'ani ba, don kun san da cewa bai iya karatu da rubutu ba, a tsakaninku yake. Karatu da rubutu ma sai kun karanta masa, ta ina zai iya rubutawa, ta ina zai iya karantawa ya kirkiro? Kun tabbatar daga Allah yake. Aka gagara kawo sura 10, sai Allah ya ce to in an isa a yi sura ɗaya daga Alƙur'ani gaba ɗaya, an gagara, ya ce a yi sura 10, ƙasa da 10% kenan. Daga baya aka gagara, sai Allah ya ce to a zo da sura ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Allah ya ce idan za ku iya, ku zo da kwatankwacin Alƙur'ani na sura ɗaya. Allah ya yi wannan ƙalubale da a cikin Suratu Yunus. Suratu Yunus kuma Makkiya ce.
Da ya faɗa a sura ta Makka, aka yi hijira aka zo Madina, sai sake maimaitawa. Amma a nan bai ce a zo da kwatankwacin duka Ƙur'anin ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kuna tsammani Alƙur'ani ba gaskiya ba ne ko kuna shakka akan gaskiyarsa, to ku zo da sura ɗaya, ba duka Ƙur'anin ba, ba sura 10 irin na Makka ba. A'a, abin da aka faɗa a can na sura ɗayan nan, a nan ma an sake maimaitawa. Har yanzu ba wanda ya iya ɗaga kai ya ce ni zan iya zuwa da sura ɗaya irin Alƙur'ani. Inda za a iya, to ana jiran mutane daga nan zuwa tashin duniya. Idan na baya sun gagara, wallahi na ƙarshe ba za su iya ba. Wannan ya nuna lalle Alƙur'ani gaskiya ne. Sannan muna tabbatar da Alƙur'ani gaskiya ne ta hanyar labaran da yake ba mu. Babu wani abu na Alƙur'ani da ya taɓa faɗa na labari da bincike nuna cewa ba gaskiya ba ne. Sannan babu wani abu na Alƙur'ani da ya taɓa faɗa akan al'amura da suka shafi rayuwarmu a nan da muke dubawa mu gani kuma ya zama ba haka ba, dangane da halittun Allah, dangane da abin da ke kewaye da mu, dangane da ɗabi'un ɗan adam, dangane da halittar ɗan adam tun daga cikin cikin mahaifiyarsa, wanda a zamanin da aka saukar da Ƙur'anin babu kimiyya da fasaha ta iya leƙen cikin ciki da za a yi scanning a ga me ke faruwa a cikin ciki. Amma babu wata marhala daga cikin marahil na rayuwar ɗan adam a cikin ciki wanda Allah bai tona asirinta kai kana ce kana ganin abin da ke cikin ciki ba ne. Wannan ke tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne. In ba Ubangiji ba, ba wanda zai iya zuwa da Alƙur'ani. Haka wannan Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan Alƙur'anin da yake gabanmu yana da sunaye da yawa. Sakamakon darajarsa ya sa sunayensa suka yawaita. Duk abin da ke da daraja yake da sunaye da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya fi kowa yawan sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da sunaye da yawa: ana Muhammad, wa ana Ahmad, wa ana Almahi, wa ana Alhashir alladhi yuhsharu an-nasu wara'ahu yawm al-qiyamah. Shi yasa Alqur'ani shi ma yake da sunaye da yawa, saboda yawan sunan abu yana nuna darajar abun ne da matsayinsa. Kaɗan daga cikin sunayen Alƙur'ani da suka shahara shine shi kansa Alƙur'ani. Allah ya kira shi da suna Alƙur'ani: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Allah madaukakin sarki ya kira shi da suna Alfurqan: tabarakallazi nazzala alfurqan ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Allah ya kira shi da suna adh-dhikr: wa anzalna ilayka adh-dhikr litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya kira shi da alkitab: zalika alkitab la raiba fihi hudan lil muttaqin, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Akwai waɗansu sunayen da yawa da Alkur'ani yake da su, amma waɗannan su suka fi shahara. Waɗansu kuma siffofi ne ba sunaye ba, amma duka dai yana nufin ko kuma yana nuni ne ga darajar Alkur'ani. Wannan Alkur'anin da muke karantawa yana kunshe da sura 114. Sura ta farko ita ce Suratul Fatiha, sura ta ƙarshe ita ce Suratul Nas. Wannan a tartibin yadda za ka gani a cikin Alƙur'ani kenan. Amma a wajen saukarwa, sura kacokan ta farko wadda aka fara saukarwa ita ce Suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wadda aka fara saukar da ita da ayoyi 5. Sura ta ƙarshe kuma da ta sauka idan a sura ce ita ce Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Wannan shine Alqur'ani a taƙaice. Alqur'ani idan ka kasa shi ta fuskar sauƙin karatu, an rarraba shi har juzu'i juzu'i guda 30. Sannan aka sake kasa shi kuma zuwa izu izu, alhizb kenan, guda 60. Sannan aka kakkasa shi zuwa ayoyi, kowace sura tana da lamban ayoyinta. Idan ka tara su gaba ɗaya tana da aya 6,236. Kuskure ne da kaji wasu suna cewa 6,666. A'a, 6,000 dai 236, duk da ɗan ƙaramin saɓani da yake tsakanin malaman ƙira'a a wajen a tsaya a nan ko a tsaya a can, amma abin da in ka tara bil jumla, wannan shine abin da zai baka, musamman a cikin ƙira'ar Asim, wadda ita ce wadda ta fi shahara a wurinmu, riwayar Hafs. Alƙur'ani yana da kalmomi, wato words kenan, 77,437, 77,437. Waɗansu suna ƙarawa da kalma biyu, 77,439. Ana samun ɗan wannan saɓanin ne bisa ɗan saɓanin da za a samu cewa shin wannan kalma ce ko za a haɗa ta da ‘'yar uwarta su zama kalma. Amma duka dai in ka haɗa, bambanci ne akan ƙidaya wajen ƙwaya biyu, ko ka ce da 37 ko da 39. Harufa shine inda aka samu saɓani mai yawa wajen ƙirga adadin harufan, saɓanin bambancin ƙira'o'i. Amma abin da domin baya daidaita sallarka ko ya ɓata alwalarka, kai dai ana sani ne mai yiwuwa saboda ƙarin bincike akan kimiyyar Alƙur'ani, domin a cikin sanin adadin ayoyin Alƙur'ani akwai wani ilimi na musamman wanda wata harka ce ta kimiyyar wato Alƙur'ani, inda ake lissafin ayoyi kuma ya iya baka waɗansu abubuwa masu ban mamaki, kamar littafin nan da na taɓa baku labari wanda wato muka rubuta, na yi ishirafi akan rubutun da Ibrahim Muhammad ya yi akan wato lissafe-lissafe na cikin Alkur'ani dangane da ayoyi da kuma lamba ta surori, wanda abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Idan wannan littafi aka yi aka fitar da shi waje, za ku sha mamaki dangane da Alkur'ani da abin da ke cikinsa na sirri na ilimin kimiyya dangane da lissafin da yake ciki na adadin ayoyi da kuma adadin surori, wanda yanzu babu lokaci da zan baku misali. Wannan Alkur'ani an saukar da shi kamar yadda muka ce, Allah ne ya saukar da shi zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mala'ika Jibrilu. Allah ya saukar da Alkur'ani ne mataki uku. Mataki na farko shine saukar da shi ta hanyar rubuta shi a cikin wani littafinsa na babban kundin tara bayanai na komi da komi wanda ake kira Allauhul Mahfuz. Mataki na biyu na saukar da shi shine ɗebo iya yankin inda yake a cikin Allauhul Mahfuz, a sauko da shi zuwa saman wannan duniyar, sama ta ɗaya kenan. Sannan mataki na uku shine a iso da shi zuwa gare mu ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mataki na farkon nan, Allah Maɗaukakin sarki shine yayi da kansa a lokacin da ya umurci alƙalami ya yi rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama qala lahu uktub." Lokacin da Allah ya halicci alƙalami, ya halicce shi ne shekara ok, sannan sai Allah ya ce da shi ya yi rubutu. Ya ce, "Me zan rubuta?" Ya ce, "Ka rubuta komi da komi." Sai ya fara rubutu, ya rubuta dukkan abin da Allah ya ƙudurta na budget ɗin rayuwa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shi ake ce Allauhul Mahfuz, shi ne wanda Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To a ciki tunda an rubuta komi, ai Alqur'ani ma wani ɓangare ne na komi, don haka yana cikin shi ma. To da aka zo sai aka ware wani wuri na musamman, sai Allah ya sa aka yi kofin Alqur'ani gaba ɗaya. To wannan Alqur'anin da aka rubuta a ciki shine wanda Allah ya ce bal huwa qur'anun majid fi me fi lauhin mahfuz. To kaga wannan shine sauka na farko wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta shi akan Allauhul Mahfuz. Sauka na biyu shine Allah ya sa aka kwashi wannan Alƙur'anin aka kwafe shi, sai aka zo aka yi dictating wa waɗansu mala'iku da ake ce musu as-safaratul kiramul barara. Waɗansu mala'iku ne na musamman waɗanda su ne suke riƙe da rekod ɗin rubuta wa Allah abin da Allah yake so. Kamar sakatarori ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu aikin wato taskace rubutu da Allah yake so. Wasu mala'iku ne masu daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla innaha tadhkira fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safaratin kiramin barara. To sai aka sa mala'ika Jibrilu Sai ya ɗauko wannan Alƙur'ani, sai ya rinka dictating musu, su kuma suna rubuta, suna kwafa a cikin waɗansu takardu na musamman, sai aka ajiye su a cikin sama ta ɗaya. Shi wannan kuma an yi shi ne a daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan, bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kafin a fara turo masa wahayi. Ana fahimta ko? Sai aka sauko da shi saboda shirye-shiryen wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu Allah madaukakin sarki zai tayar da shi a bashi Qur'ani ya bamu, to sai aka matso da shi kusa da mu inda muke. Shine Allah ya sa aka saukar da shi zuwa Baitul Izza, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi, ya rawaito. An fahimta ko? To daga baya kuma sai Allah ya fara saukar da Alqur'ani kaɗan kaɗan akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gurgudun buƙata. Idan buƙata ta taso na yadda Allah ya ga dama zai saukar, sai ya saukar. Misali, lokacin da Allah ya fara saukarwa, Allah ya saukar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kogon Hira a cikin dare, ko dai dare na 17 na watan Ramadan ko kuma dare na 24 na watan Ramadan, amma dai da daddare ne. Sai mala'ika ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya karantar da shi ayoyi guda biyar: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, اقرأ wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insan ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar da su Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara. Sannan aka samu dogon lokaci ba a yi wahayi ba, sai aka fara Suratul Muddathir. Daga baya aka dawo nan, haka haka aka riƙa yi gwargwadon buƙata da yanzu take akwai, sai a saukar da iya buƙatar, daga baya a sake. Ba a lokaci ɗaya idan aka fara sura dole sai an gama ba. Ana iya an fara wannan sura, iya buƙatar da surar za ta warkar a lokacin ta tsaya, sai wata kuma ta zo, sai a saukar da wani ɓangaren. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shi kuma ya koyar da mutanensa a jere, sai a ɗauko wannan ɓangare da aka bashi sai a haɗa da waccan surar, a ɗauko wancan ɓangare ko waɗannan ayoyi sai a haɗa da waccan sura, sai ya jera mana su. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an saukar masa. Don haka shi ya karantar da kowace sura a haɗe, ba aikin sahabbai ba ne har haɗa sura. Haka Allah ya haɗa masa su, shi kuma daga baya ya haɗa mana kuma ya ba mu Alƙur'ani kamar yadda aka bashi a haɗe. Alƙur'ani an riƙa saukar da shi a Makka, sannan bayan ya je Madina ma an ci gaba da saukarwa. Surorin da suke Makka su suka fi yawa, surori 87. Surorin Madina su suka fi kaɗan, surori 27. Idan ka haɗa ya baka 114. Abin da ake nufi da na Makka shine surorin da aka saukar kafin hijira, lokacin yana da zama a Makka, ko da ba a garin Makkan aka saukar ba. Surorin Madina su ne surorin da aka saukar lokacin ya koma da zama a Madina, ko da ba a cikin garin Madina aka saukar ba. Wani lokaci ana saukarwa akan hanya yana tafiya, amma da lokacin yana matsayin ɗan Madina ba ɗan Makka ba. Don haka sai a kira ta madaniya. Duk da cewa daga cikin waɗannan tarin surori guda 114 akwai guda 20 waɗanda an yi saɓani cewa shin kafin hijira ne sun zama makiya ko bayan hijira ne sun zama madaniya. Ina fata mun fahimta. Amma dai duka in ka haɗa da jumla ka fahimci abin da muka faɗa a baya ɗin nan. Sannan kuma wannan Alƙur'ani, wato bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, kuma sai aka zo aka tattara shi. An tattara shi mataki uku. Na farko, tarawa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda muka yi bayani, idan aka ba shi sura da wani ɓangare na wata surar, ya za a yi a tara masa sura guda a dunkule a nan, a tara masa wata surar, shi kuma duka ya ji su a jere a cikin kwakwalwarsa, ta yadda idan ya zo karanta ba zai rinka sarkafe sura da sura ba. Wannan shine jam'in da Allah ya masa na farko: inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Da lokacin da aka fara saukar masa da Qur'ani, sai yana wahal da kansa, yana ƙoƙarin karantawa kafin Jibrilu ya gama, don kar ya manta kuma kar ya rinka hada kashi. Sai Allah ce masa ba sai ya rinka wahala ba, kar ya rinka motsa harshensa wajen karantawa, ya jira a gama karantawa gaba ɗaya, shi kuma sai ya biya daga baya zai ji ya iya. Shine la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Hada Alqur'ani na biyu Shine wanda aka yi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, an zo lokacin khalifancin Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya gamu da babban ƙalubale bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine an so a masa tawaye. Mutanen garuruwa da yawa sun ce tunda manzan Allah baya nan, to su ma ba sa yi, dama don shi suka yi. Abubakar ya ce dole a yi don Allah, ba don manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don haka ko baya nan sai an yi addini. Shi ke ne ɗauki makami aka yi ta yaƙi. Wannan yaƙin ya sa wasu daga cikin sahabbai alarammomi sun fara tafiya yaƙi kuma ana kashe su, kamar yaƙin da aka yi a Ghazwatul Yamama, wanda ake gani an kashe alarammomi daga cikin sahabbai guda 700. Kaga wannan ba ƙarama asara ba ce. Sai Umar ɗan Khattab ya zo ya samu Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare su gaba ɗaya, ya ce ya khalifa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riski alqur'ani tun alqur'ani bai shiga uku a hannun mutane ba. Alarammomin nan suna mutuwa, kuma ka sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar alqur'ani ne a cikin kwakwalen mutane, ba a tara shi a wuri guda ba. Muna da buƙata mu tara shi a wuri guda, kar mu dogara da kwakwalwar mutane kadai, kar kwakwale su zo su ba da mu idan masu kwakwalwar sun mutu. Kun ga wannan babban magana ce. Yana gaya wa Abubakar, Abubakar ya yi inkari, ya ce ba zan yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ya ce a'a, ka lura da kyau, ba ina so in kawo bid'a wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ne, ina kawo abin da ya dace da abin da manzan Allah ya yi ne. Manufar Allah da manufar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine isar da alqur'ani litunzira bihi wa man balaga. Ka isar da alqur'ani ga wanda za ka yi masa yanzu da wanda zai zo daga baya ko zuwa yaushe ne. Idan ka bari aka kashe masu karatun, wa zai karantar da wasu? Mu dukanmu muna da iyaka na lokaci, za mu tafi. Waɗanda za su zo a gabanmu me za su samu daga baya? Daga baya Abubakar ya gane, ya ce na yarda. Sai aka kira Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ba an sare ne wanda yake matashi ne zakakuri na daban daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar su wa wannan al'umma. Na musamman ne domin kwakwalwarsa irin ƙarfin da take da shi, ya haddace alƙur'ani, ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo shi kusa, har lokacin da aka yi bitar alƙur'ani na ƙarshe tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi da Jibrilu, yana nan a wurin, manzan Allah ya gayyato shi. Don haka ya san alƙur'ani ciki da bai, yana cikin alarammomi na musamman waɗanda haddasu ta fita kowa tabbas. Don haka Abubakar ya kira shi ya ce ga ka amintacce a ɗabi'u, ga ka kuma amintacce a karatu. Don haka muna so mu baka a haɗa wannan alƙur'ani a wuri guda. Kar ku ɗaukar alƙur'anin babu shi, duka akwai shi a rubuce, amma ana so a tara ne sai a jera shi a wuri guda. To zai da ya ce kai, gaskiya ni ina da observation, manzan Allah sallallahu ya rasu bai ce in yi ba, ku yanzu ku ce in yi. Sai da suka gamsar da shi irin yadda aka gamsar da Abubakar. Kula da yadda sahabbai suke taka tsantsan akan kar su yi bid'a akan alƙur'ani fa. Amma daga baya dukkan su kowa ya zo ya fahimci wannan fiqhun na Umar dan Khattab. Kai, Allah ya ƙara yarda ga Umar dan Khattab. Wannan shawara tasa ce yasa muka zo, Allah yasa yanzu muka samu alqur'ani. Duk wanda ya buɗe wannan alqur'ani ya karanta, akwai albarkacin Umar dan Khattab. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Don haka sai Zaidu ya zo ya fara tara alqur'ani, ya yi amfani da abu uku. Abu na farko, abin da ke rubuce a wurin mutane, kawo naka. A ce farkon alkur'ani misali Suratul Alaq, ita aka fara saukarwa ko ina mai Suratul Alaq? A nemo wane da wane da wane da wane a samo, sai a samu a ajiye. To sai amfani da wannan an samo, saura abu biyu. Abu na biyu shine a samo shi ya gwada da tasa kwakwalwar, don an yarda da haddarsa, kuma manzan Allah sallallahu ya yarda da wannan haddar, har a gaban Jibrilu aka yarda da wannan haddar. Don haka sai ya duba, ya yi comparing da wanda yake da shi soft copy a kwakwalwarsa, sai ya ji sun yi daidai ba kuskure. Sai ya ajiye na kwakwalwarsa, sai ce a nemo shaidu biyu su ji na karatu na, su ma haka ne yake a wurin su, su duba wannan su ga haka ne yake a wurin su. Kafin an samu wannan shaidu biyu adilai, sai a ce to an samu Suratul Alaq. Haka haka suka riƙe wa alkur'ani har zuwa ƙarshe. Wannan shine aiki na keke da keke, saboda idan aka zo za a duba a ga shin ko dai wani ya rubuta ayar da daga baya an soke ta, sai a ce a cire ta.
Ko wani ya rubuta wata aya ya yi kuskure, sai a ce a ajiye. Ko wani ya rubuta aya, daga baya aka gano cewa wannan rubutun da ya rubutu ne nasa na tafsirinsa, ba asalin maganar Annabi ba ne, ba asalin abin da ake na karatu ba, don Annabi yana koya musu tafsiri. To wani zai rubuta ayar kuma sai rubuta tafsirin a ƙasa, sai a kasa gane wanne ne. To sai da aka gama rarrabe wannan ya zama zallan Qur'anin ne kawai, sai aka tara aka ajiye shi a wuri guda. Wannan ya zama reference ne wa 'yan baya, ko da alarammomi sun kare, in an zo za a ce akwai Alkur'ani a ajiye, kar waɗanda suke da shi pieces su ma su zo su mutu, kaga ba za a samu Alkur'ani ba. Ina fata an gane wannan. To wannan shine haɗi na biyu. Tara Alkur'ani na uku shine wanda aka yi lokacin Uthman ibn Affan. Bayan Abubakar ya rasu, Allah ya ji Allah ya masara, Allah ya gafar, Allah ya ƙara yarda gare shi. Umar ya zo ya gama zamaninsa, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ya rasu ya bar wannan abun. Sai na Hafsa, yarsa kenan, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɗauki wannan Qur'anin sai ta riƙe a wurinta. Yana wurinta, Uthman yana matsayin khalifa. Sai aka sake samun matsala. Wannan Qur'anin da aka tara a wuri ɗaya ya fita? Bai fita waje ba, don haka baya hannun mutane, yana ajiye ne a matsayin na gwamnati. Wanda yake hannun mutane shine tun har yanzu na daɗin na cikin ƙwaƙwalwa. To sahabbai kuma bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fara watsewa, kowa ya tafi wata ƙasar, aje da'awa, aje jihadi, aje kasuwanci, don haka an watsu a duniya. Wannan watsuwar ta sa wannan da ya tashi ya je ya zama malami a can, kamar Abdullahi dan Mas'ud ya zama malami a Kufa, kamar Uthman ibn Affan ya zama malami a cikin Madina. Ana ganewa ko? Kamar Abu Musa al-Ash'ari ya zama malami a Sham. Kowa yana karantar da Alqur'ani. Lokacin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, unzila ala sab'ati ahruf, an saukar da shi ne a salon karatu salo bakwai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya koyar, kowace sura sai a koya maka da salon karatu har guda bakwai. To idan wannan ya tashi ya je gari kaza, sai koyar da salon karatu iri ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan wa wani ɗalibin, ya zo wani ɗalibin kuma ya koyar da wani daban, kaga za a iya samun clash tsakanin wannan da wannan. Sannan a wani garin kuma wani da ya je shi ma ya koyar da wani wani iri daban. Sai aka fara haɗuwa a wuri ɗaya tsakanin wanda ya fito daga Sham da wanda ya fito daga Kufa da wanda ya fito daga Basara, sai suna saɓani akan Ƙur'ani. Wannan ya fi fitowa fili lokacin da Huzaifa ibn Yaman ya tafi yaƙin da aka yi aka fara shiga Turai a zamanin Uthman, inda aka kai yaƙi zuwa Azerbaijan, aka kai yaƙi zuwa Armenia. Sai suka haɗu da mutanen Yaman da mutanen Sham da mutanen Kufa, ana karatun Ƙur'ani, sai ji ana faɗa har ana kafirta juna. Wanda ce wannan abin da kake karanta ba shine Ƙur'ani ba, wannan ma ce ba shine Ƙur'ani ba. Sai ce kai, sai ya tashi sai dawo Madina, ya zo ya samu Usman dan Affan, ya ce ka haɗa mutane akan Alƙur'ani guda, tun mutane ba su fara yaƙi da juna akan Ƙur'ani ba sakamakon bambancin salon karatu. Haka Usman ya karɓi wannan shawara, sai ce a kawo wancan tarin Ƙur'ani da aka yi, aka kawo. Sai ce duk wanda yake da wani daban ban da wannan ya kawo nasa. Aka kawo, sai aka karɓe na mutane aka tara, sai aka kawo wannan. Sai aka sake naɗa kwamiti ƙarƙashin shugabancin wancan Zaid ibn Thabit, wanda shi wancan aikin, kuma aka haɗa masa waɗansu, ya zama kwamiti na mutum 12, zaratan alaramomi daga cikin Muhajirun da Ansar. Sai aka ce ku zo ku sake bitar wannan Alƙur'ani, ku fitar mana da kwafi guda shida na musamman wanda za mu tura a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, amma ku tara akan harafi guda ɗaya, shine harafin Quraish. Waɗancan sauran harufa ɗin idan aka bar su shine mutane suke saɓani a kai, don haka a tara mutane akan harafin yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai aka tara akan harafi guda ɗaya, amma harafi guda ɗayan kuma wanda dai daidai da dukkan kira'o'i da ka sani waɗanda suka shahara a yanzu, kira'o'i guda 10 nan mutawatirai. Don haka da aka zo rubutu sai zama a cikin rubutu ɗaya zai iya ɗaukan kira'o'i sama da ɗaya. Wannan yasa ba a yi ɗigo ba wa rubutun, kuma ba a yi wasali ba. Idan aka kai muku ku a iya karatunku da ya dace, idan wannan ɗigon ya dace da karatunku sai ku ɗiɗɗiga. Ana fahimta? Su kuma waɗancan bai dace da nasu ba, su kuma su cire ɗigon. Ina fata an fahimta. Saboda idan aka bari haka zai iya sa mutane wato su samu ruɗani.
Yanzu misali shine kalmar da muka karanta a cikin Suratu Yusuf, wa qalat hayta laka, wa qalat haytu laka, wa qalat hita laka, wa qalat hita laka. Ha, to wanne ne ɗaya? Shi yasa sai ba za a sa wasali ba. Kai in ka zo a naka karatun sai ka sa wasalin da ya dace da naka karatun. Wa yawma yahshuruhum jami'an wa yawma nahshuruhum jami'an. Don haka aka zo ba za a sa digon a sama ko a ƙasa ba. In aka barka wani irin karatun kake sai ka ɗiga kai da kanka. Saboda in aka ɗiga zai zama karatun wane ne, sai aka bar shi ba ɗigo. Na fata an fahimta. To wannan shine yadda aka rubuta kuma aka bar shi, sai aka watsa shi zuwa ƙasashe. Duk sauran waɗanda baya cikin wannan al'ahrufu sab'a sai aka ɗauka sai aka tara su a wuri ɗaya sai aka ƙona su, saboda mutane su tsaya akan Alƙur'ani guda. Wannan Alƙur'ani shine wanda ya wanzu daga wancan lokacin zuwa yau, kuma shine wanda zai zauna ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Sannan kuma wannan Alƙur'ani namu, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne ga mu mutane da kuma aljannu gaba ɗayan mu. Wannan Alƙur'ani mun yi taron dangi a kai, namu ne kuma nasu ne, ba namu mu kaɗai ba. Mu kan Alƙur'ani Allah ya ce hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. To haka kuma su ma aljannu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Kaga nasu ne su ma kamar yadda mu ma yake namu. Sannan wannan Alqur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne wato saboda abubuwa, saboda shiriya, a shiryar da mutane. Hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi a matsayin shiriya domin ya koyar da mutane abubuwa da yawa. Manya-manyan abubuwan da Alƙur'ani yake koyarwa guda tara ne: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, idatun, mathal. Shine yake koyar da halal, yake koyar da haram. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Shi yake koyar da ayoyi muhkamat da ayoyi mutashabihat. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Sannan bashirun nadhirun, shi yake yin gargaɗi akan za a je wuta, kuma yake yin bishara cewa za a je aljanna. An fahimta? Za ka ji shi duka bashiran wa nadhiran fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Qissatun, sannan a cikin shi akwai labarai da tarihi da na baya da wanda za su zo a gaba. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Idatun, akwai wa'azi a cikin Qur'ani da zai isa ai ta kuka. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wannan duk wa'azi ne. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Sai masal, misalai a cikin Alqur'ani. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Don haka Alqur'ani yana cike da misalai. Waɗannan abubuwa guda tara su ne manya-manyan abin da yake ƙunshi a cikin Alqur'ani. Idan ka haɗa su gaba ɗaya guda taran nan, za su baka abubuwa guda uku ne wanda su ne abin da Ƙur'ani ke kunshe da shi. Shine karantar da mutum alaƙa tsakaninsa da Ubangiji. Wannan shine ake ce al'aqida. Sai karantar da mutum alaƙa tsakaninsa da Ubangiji na zuciya ke. Sai karantar da mutum alaƙa tsakaninsa da wato aƙida da ibada duk suna cikin abu ɗaya ne, alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji. Sai kuma alaƙa tsakanin mutum da mutum, shine a shari'a da hukunce-hukunce, kar ka yi wa wane kaza, kai ma kar a yi maka kaza, ga yanayin zamantakewa na wane da wane, tun daga kan mutum da iyalansa zuwa mutum da 'yan uwansa, zuwa mutum da makwabta, zuwa mutum da gwamnati, zuwa mutum da duniya baki ɗaya, zuwa mutum da mutane da suke alaka da su. Sai kuma abu na ƙarshe shine al-akhlaq, koyar da mutum yadda zai zama ɗabi'a ta bil'adama tsakanin shi da kansa, ya zai zama cikakken mutum bil'adama. Wannan su ne manya-manyan abubuwan da Alƙur'ani yake kunshe da su guda uku. Sannan kuma shi wannan Alƙur'ani idan wato ka ɗauke shi, yana matsayin jagora wa mutane akan al'amuran da suka shafi duniya banda al'amuran da suka shafi addini.
Kamar yadda a wannan zamani namu ake ganin abubuwan mamaki da yawa, musamman kuma akan bincike na kimiyya da fasaha, wanda duka Alkur'ani ya zo da su. Don haka amfaninsa shine shiriya akan harkar lahira, sannan kuma akwai ƙarin albarka na Alkur'ani, shine shiriya akan al'amura na duniya. To sai abu na ƙarshe shine Alkur'ani alaƙarsa da watan Ramadan. Kuma me yasa ake tafsirin Alkur'ani a cikin Ramadan? Shine saboda wannan wata wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne wanda karatun Alkur'ani ya zama yana da wata gata ta musamman a cikinsa. Allah ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Allah ya ce a cikin watan Ramadana ne Allah ya saukar da Qur'ani. Kaga yana nufi yana so ya alakanta Alqur'anin da watan Ramadana, shi yasa ya saukar da shi a ciki da bai zaɓi wani watan daban ba. Sannan kuma yana daga cikin alakar watan Ramadana da Alkur'ani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kowace shekara mala'ika Jibrilu yana zuwa su karanta Alkur'ani, kuma ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amuransa na alheri suna canzawa idan ya fara karatun Qur'ani a watan Ramadan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwada nas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu fa yudarisuhu alquran. Sannan kuma muna karanta Alkur'ani da tafsirinsa a cikin watan Ramadan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta mana Qur'ani da Ramadana da cewa da Alkur'ani da azumi za su zo su yi ceto a ranar kiyama ga masu yin su. Masu karanta Qur'ani za su samu ceton Qur'ani, masu yin azumi za su samu ceton azumi. Waɗannan abubuwa guda biyu masu tafiya tare da juna ne. Wannan dalili yasa ba ma raba watan azumi da karatun Alkur'ani da neman jin bayanansa. Muna fata abin da za mu karanta a cikin wannan shekara, Allah ya albarkace mu da shi, ya sa albarka cikin abin da za mu karanta da abin da za mu faɗa, ya sa ya zama mai amfani gare mu, hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.